Rantse da Allah, wasu idan ba su yi a hankali ba, hassada ce za ta kashe su. Dama an ce ita wai hassada ashe halitta ce. Na rantse da Allah, duk abin da ɗan uwana ya samu, in dai mutum ne, musamman ma musulmi jinsi na, Allah ya ni'imta shi, wallahi ina farin ciki. Na rantse da Allah, ko ta wace siga ce. Kuma babu wanda yake da tabbacin cewar shi mai gaskiya ne, ba wanda yake da tabbacin wannan. Allah sami'u du'a'i shi ne ya san nashi, ya san wanda ba nashi ba. Kowanne nashi ne ma, sai dai wanda ya bijire masa. Yau a rayuwar duniya, idan abin alkhairi ya samu dan uwanka, ka daga hannu ka gode wa Allah, ko a wane yanayi yake. Idan har aka ce wai mutanen banza iya na gari Ubangiji yake so, to su kuma mutanen banzan waye zai so su? Ai shi ya halicce su. A yanzu in ya ga dama yakan bankara su ya ta yanda ya so, ko ya kashe su ma, ko ya ɗora musu jinya, ko ya ɗauki rayuwarsu, ko kuma ya yanda ya so a kansu, saboda shi ne ya halicce sa. Ni a gani na, kai a yanda kake kai ɗin nan a haka, kana ɗan abubuwanka a cikin midiya ana kallo, kana hasada ka, kar ka taɓa wanda Allah shi ne yake masa faɗa. Kar ka taɓa wanda Allah shi ne ya lamunce mishi. Mota ce an ɗauka an bashi, ka sa albarka ko kai shiru. Kai kaɗai ne mai baki? Addini kake yi wa bauta fa, ko kuma wasu kake yi wa bauta? Misali, tunda ni ban taɓa ganin Ƙur'anin da ka ja ka fassara ba. Ƙarshe dai ka ce karuwa ce ta yi magana ta yi kaza, to me a cikin karuwanci? A yanzu idan aka ce an cire karuwa, diyayen ku sun yi ciki. Wannan shine wallahi duk sai an shirga kai a gidan ne, yayyan su za su dinka danne kannan. To don haka su ma karuwan da ranar su. Sannan babu wata duniya, wata ƙasa da take a duniya da babu karuwai, in an ce karuwa ko wani abu. Saboda muddin ƙasar ka babu karuwai a cikinta, wallahi tallahi babu baƙi a cikinta. Haka sitin kama in ba karuwai babu baƙi mai amfani. To zamani ne, an kana zamanin wabani. Allah ya kawo mu zamani da sai dai a yi addu'a, dole sai da su za a tafi, dole sai da ɗan iska za a tafi, ba yadda za a yi. Wannan abin tun kan a haifi uban babanka, kai da kace an ba Adam Zango mota, an yi waye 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 waye, tun kan haifi uban babanka ake yin bariki. Ƙarshe dai idan ka ce kaza da kaza kaza da kaza. Dan Allah ku daina hassada. Dan Allah, kana zaman zaman ka lafiya, baka shiga sabga kowa ba, kawai ka zo ka je ka jijjigo wa kanka bala'in da ba za ka iya tare shi ba. Babu ruwanka da shi. Wallahi Allah ne yake mai faɗa, wallahi Allah ne yake tare mishi. Wallahi bawan Allah ne, ba kusan kusancinsa da Ubangiji ba. Wallahi ku daina shiga tsakanin Allah da bawansa. Wallahi tallahi ku daina shiga tsakanin Allah da bawansa. Kuna yi wa Allah katsalandan abin da ba shi ya sa ku ba. Idan da gaskiya ka fito wa'azi za ka yi wa mutane, ai ba wannan abin za ka yi ba. Nasiha za ka yi a kai. Ubangiji Allah ya sa wannan motar ya kula da ita ta hannun alkhairi. Idan kuma ka ce gutsun uwarka za a ci, a fito ai ba ta kashi a yi. Idan kuma nasiha ce za a yi ta cikin a musulunce kenan, a fahimci juna, ita za a yi. In zarewa uwarka zaren salansa za a yi, duk za a iya. To amma menene babba ya ja girmansa? Dan Allah dan Annabi, ba na son wannan fitinar. Ba ruwanka da shi. Dan gutsun uwarka kai wannan mutumin ma, lokacin da mutumin nan ya yi accident, yana cikin bala'i, yana cikin masifa, duk ba kai magana ba, sai yanzu da abin alkhairi ya same shi kai.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Dan yunwa kika zo min gida kenan. Wallahi Dota Hadiza Gabon, I'm serious. So na daina wannan abin, ƙauyanci ne. Wallahi na fita sabgan kowa, babu ruwana da kowa. I'm learning from you. Ladin wannan bidiyon da ne mutane mai mafarki ne zan mutu. Okay, I want to address this issue. Mutane da dama suna zuwan DM ina saboda sun san ina tare da Hadiza Gabon, kuma sun san ina tare da Adam A Zango. Sai da ba za ki yi magana akan wannan saga that is going between Hadiza Gabon and Adam A Zango ba? Excuse me, darling. Sun ce muku they are having problem ne? Hadiza Gabon and Adam A Zango, they are not Buɗe mun ƙofar mana, Ladingo. They are not having any misunderstanding. Even though they are having misunderstanding, they are matured enough that they are not going to bring it to this platform. Believe me. Hadiza Gabon na my person. Adam A. Zango na my person. Una no know Hadiza Gabon. That is why una dey always criticize her. This lady that you are seeing over here, no shege wey she no see for our Arewa people. And she's minding her business on this platform, and kowa ya sani. Why are you people manipulating her? What did she did wrong? Mutum ba zai zama mai ra'ayin kansa ba? Hasali ma, idan ba a iyakanka ba a TikTok kake ba, in kana Instagram, ka je ka duba. Adam A. Zango da Hadiza Gabon suna following din juna a Instagram. Idan ka zo TikTok, zaka gan ta kulle follow list ɗinta, Adamu ma ya kulle nashi. Sannan ina kyautata musu zato suna bin juna a TikTok. So me yasa kuke so ku sa musu magana a bakin su? Babu dama mutum yayi abu yayi ra'ayin kansa, babu wanda ya san dalilin ta sai Allah. Kuma mu masoyansu, musamman ni da nake tare da ita, nake tare da shi, ni ban ji komai ba. Kuma ko akwai wani abu, sun burge ni da ba su zo sun yi a social media ba, sun ba ku abin da kuke so. Kuna ƙoƙari ku sa ma baiwar Allah magana a baki. Haba, ku daina wannan abun mana. Matan nan fa, she see shege for our Arewa people hand. Ta fita sabgan kowa, she is minding her business. And I must confess, she's my role model. I'm learning from her. I'm learning this tip from her. So I beg, make una leave her. Make una leave our Adamu. Make una leave our Hadiza Gabon. We both love them. Yawwa. And all of them, they are doing well. Abin da ta yi, babu wanda ya san dalilinta. Mutum ma ya zamto mai ra'ayin kansa, ai shi ne ya san kansa. Adamun ya fito ya gaya muku wani abu? Capital no. Hadiza Gabon in ta fito ta gaya muku wani abu? Capital no. Me yasa kuke ƙoƙarin criticizing ɗinta? Abeg, abeg, abeg. And the way she dey mind her business, the thing dey sweet me oh. The thing dey sweet me. Kuma koma menene yake faruwa da yaya Adamu da ita daughter Hadiza Gabon, Ubangiji Allah ya huce zuciyanku. But ina kyautata musu zato ma babu komai. Yawwa. And we both love them. Mu sai munafurci muka iya. In abin trending ne, abu yana faruwa a can, ko an yi kidnapping ɗin mutane ko menene, ko mutum yana business, mu zo mu yi patronizing ɗin shi, duk ba za mu yi ba. Data mu duk a munafurci yake karewa. Why? A ni dai kan na tuba. Babu ruwana da kowa. Kowa na haɗa muku. Business ina shine abokin harkallana. Yawwa. Ladin, ko kin zo kin cinye min abincin gida? To ni ma ba ni in ci plantain ɗin. Wayyo. So we both love them. Bye bye.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.
Congratulations, Baba Ado Zango. Congratulations, Adam Zango mai gari, yaro ne a dangare, ya je garin Kebbi. Ka kwashe ku ta bora uban nan. Billahi lazi ka kwashe. Ka ba mu ruwa baki da hankalin mu a tashi yake. Abin da nake so da ku da kai mai girma Adam Zango. Shawara nake so in baku, dan Allah ku tura Adam Zango wannan saƙon na dan uwansa, amininsa, masoyinsa. Ka san masoyi ne ni. Ba za ka ce ko akwai kiyaya ko na hasada ba. Abu na farko, na tambaya kuɗin motar nan a unguwarmu, na ta yawo da motar nan ana nuna jama'a, ana cewa da Allah nawa ne farashin motar nan a unguwarmu. Na je wasan jirar na tambaya, na je Zariyar na tambaya, na je ina nake tambaya, ce aka ce za ta yi na wasu ce motar nan za ta yi miliyan 740 da ka samu. To, a nan gizo fa yake sakanta. Da na ji sai na ce ko zan zo in baka shawara, dan uwa Baba Ado, kai muka kawai kyawun fahimta akan wannan magana da zan faɗa. Dan Allah, dan darajar manzon Allah, kar ka hawo motar nan. Dan ya Rasulullahi, dan darajar manzon Allah, kar ka hawo motar nan, Baba Ado. Zaka ce me yasa na ce haka? Abin da nake so da kai, plan nake so in shirya mana da ka ni har kai da yan uwanka masoya baki ɗaya. A farko motar nan in ta miliyan 700, a sa a karɓi miliyan 700 din ma da 20. Idan aka karɓi miliyan 720 a motar nan an saida ta, ka sa miliyan 700 a aljihunka. Ka siya mun motar Miliyan 5 a taƙaice dai. Kocila a siya masa motar miliyan 5. Uwar gida a siya mata motar miliyan 7. Zai Zango motar miliyan 3. Kaga idan aka haka ai an yi dividing kenan. A matsayin mu ƴaƴanka duk zamu zo mu shana, kuma lambar mu ma mu sa Zango a jikin lambar mu. Congratulations in advance. A hau mota lafiya. Allah ya sa albarka.